Neman mulki. Wannan asiri ne ga waɗanda suke neman mulki. Ko kana neman shugaban ƙasa, ko kana neman gwamna, ɗan majalisa, ciyaman ko sanata, ko kuma kana neman sarki, dagaci, mai unguwa ko wani hakimi, ko kana neman matsayi na wani ɗan sanda, DPO, IG, DSP, DPO, DCO, duk wani matsayi ko a soja, ko a kwastam, ko a ɗan sanda, ko a duk dai wani matsayi da ka sani, ko kuma wani kamfani ne kake so duk juye-juyen da za a yi, duk inda za a je a zo, sai an naɗa ka CEO na wannan kamfani, ma'ana sai an naɗa ka shugaban wannan kamfani, ko wata ma'aikata, ko wani shago, ko wani guri. Kana dai so ya zamana a inda kake a halin yanzu, kana so ya zamana ka fi kowa ɗaukaka a gurin, ka fi kowa shahara a gurin, ka fi kowa samun manyan kuɗaɗe a gurin. Ya zamana ko da akwai waɗanda tun kafin a haife ka suke wannan gurin, to ya zamana yanzu dukansu sun dawo yaranka, kai ne shugaba. Duk wani abu da ya zamana so kake zama ka zama kai ne shugaban wannan gurin. Shi ne ai mulki, ya zamana kai ke mulkar guri. Ko kuma a ce kana da gida, kana da mata daga ɗaya, biyu zuwa huɗu, ga tarin 'ya'ya da jikoki, amma kuma sai yadda aka yi da kai, kai ba ka da naka ra'ayi. Kana so ya zamana a gidanka, a unguwarku, a jiharku, a ƙasarku, a inda kake, a kamfaninku, a ko'ina ne, a ce kai ne shugaban wannan gurin. Kowa maganar ka yake so ya ji, kowa kai yake so ya gani. Ka fi kowa ɗaukaka, ka fi kowa farin jini, ka fi kowa kwarjini, ka fi kowa kyan haiba, ka fi kowa samun manyan kuɗaɗe. Ya zamana kowa so yake kawai ya ga ya haɗa wata mu'amala da kai. To ga asiri wanda in dai ka aikata wannan asirin, to ɗan uwa, sai dai ka aikata wannan asirin, kai za ka ba da labari. Wannan asirin yana da matuƙar muhimmanci sosai sosai. Ya zamana ko kana da kyau, to ka ƙara da wanka. Ma'ana ko da ma kana cikin waɗannan nasarori, to ka daure ka ƙara aikata wannan asiri domin ka ƙara samun farin ciki a rayuwa. To muna godiya sosai sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, duka muna godiya sosai sosai. Yau muna ɗauke da asirin neman mulki. Duk inda kake a duniya kana so ka mallaki, ya zamana ka fi kowa mulki a gurin, ka fi kowa samun kuɗi a gurin, ka fi kowa ɗaukaka, to ga asiri. Yadda ake yin shi, ana sawo farin rago, ƙar farin rago, don mun siyo su ma guda uku, za mu yi wa kusan mutum uku aiki. Za ka ga ga ragunan nan guda uku muka ɗauki ɗaya hoto. To aikin za ka sai farin rago. Aiki ne na izawaka. Iza waƙatul waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, har daga farkonta zuwa sura ita ake karanta ta ƙafa 7777. To sai a yanka wannan farin ragon, sai a raba naman shi ta ɗari ba ɗaya, sai a yi sadaka da shi. Wannan mulki fa magana ta ƙare, sai ya zo hannunka.
Mana Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.